Wani bayani ma da ya kamata a yi mutane a kai. Na farko, matsala ce ta saɓani, wanda kuma duk inda matsalar saɓani take, musamman a ɓangaren hadisi, to bai yiwuwa dan mutum yana nan ɓangaren ka kafirta shi. Haka shi ma wanda yake nan ɓangaren, bai yiwuwa dan wannan yana can ɓangaren na nan ɓangaren ya kafirta. Wanda wannan matsalar ta saɓani wajen sahahawa da da'afawa, ko kuma a'a, ɓangaren ma cewa hadisi maudu'i ne, malamai sun daɗe suna yi, wani ya ce sahihi ne. Zan iya baka misali a wannan gabar, duk da abubuwan suna da faɗi ko suna da yawa, tunda ɓangaren tabbatarwa ne da korewa, su suna magana cewa hadisi ne da'ifi a maudu'i ma, afuwa, munkari. To akwai hadisi da kowa ya san shi, hadisin dunkula hannu, wanda Ibn Hajar al-Asqalani da Imam Nawawi sun kore wannan hadisin, sun ce baɗili ne, sun ce maudu'i ne. Ko amma an samu a wato akwai Albani daga baya ya zo ya inganta shi, kuma mutane suna amfani da hadisin. Kaga saɓani wajen fahimta na gano hadisi. Kuma abin da ya sa wannan yake faruwa, abu ne wanda yake na da wahala. Kakan samu malami dalilin da ya sa ya da'afa hadisi, ya amfa dalilin da ya amfani da shi wajen da'afa hadisi, ya zo ya sa ya da'afa hadisi. To wannan dalilin, akwai malamin da zai zo daga baya i bincike akan wannan dalilin, ya ga ba dalili ne mai ƙarfi da za a iya da'afa hadisin nan ba, wannan dalilin bai kai ƙarfin da za a iya ce wannan hadisin da ifi ne ko maudu'i ba ne. Wannan saɓanin a cikin ɗaliban hadisi, ɓangaren hadisi ne, a cikin ɗaliban hadisi sun san wannan matsala. Kakan samu ɓangaren kamar ko a Malikiya da Shafi'iya ana samun wannan, Malikiya da Hanafiya. Yanzu kamar misali hadisin man massa zakarau, a Malikiya ina jin da Hanafiya sun samu saɓani. Hadisin la nikaha illa bi wali, an samu saɓani da Malikiya da Hanafiya duka. Kuma wannan dalilin saɓanin bai hana kowa ya amfani da hadisin ta yadda ya fahimce shi ba.
Matsalar a ce wannan ya tabbata ko bai tabbata ba, matsala ce ta ilimi.
Ta ilimi wacce kuma take ta saɓani.
To idan
Haka idan malamai guda biyu suka haɗu sai suka yi saɓani a cikin matsala ɗaya, in dai kowanne yana da dalili kuma dalilinsa mai ƙarfi ne, to wannan baya ginuwa akan cewa dan wane baka bi dalilinsa ba ko baka fi fahimtarsa ba ka kafirta.
Wasu suna ganin cewa wannan tattaunawa ta ku bata samu isasshen lokaci ba.
Gaskiya babu abun da ya haifar da matsala ma irin rashin lokaci.
Haka ma.
Na so na yi magana, to amma da ke akwai ƙabiyoyi da suka faru irin wannan, sai na guji cewa idan ne maganar lokaci za ta zama abin da za a dinga amfani da ita a ce ai saboda wani dalili, wanda abu ne ya taɓa faruwa irin wannan. Idan ne magana sai a ce ai dama da mutum ya rasa dalili zai dinga cewa ai dama ba lokaci ne, ba lokaci, ko minti kaza ya masa kaɗan, ko minti kaza ya masa kaɗan. Wannan abu ne wanda malamai, ko in ce abu ne wanda yake a ɗan lokutan nan mashahuri ne, an san shi.
To wannan ta sa wasu ke ganin cewa ya kamata a ce an ƙara samun wani lokacin da za a irin wannan zaman. Da a ce za a samu irin wannan lokacin da za a sake irin wannan zaman tsakanin ka kai da wannan ɗan uwan naka ko ma da wani daban akan wannan matsalar, shi a shirye yake amsa ga.